Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take yunƙurawa domin kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato ƙasa Najeriya, a inda a Kanon Dabo Najeriya aka gudanar da auren zaurawa, inda gwamnatin jihar Kano ta aurar da waɗannan 'yan mata da kuma samari ga mazajensu wato a yau Juma'a. Sannan kuma a tarayyar Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire wato wasu takunkumai da aka ɗaura wa shinkafa da kuma wasu kayayyakin masarufi guda 43. Me ya dawo da canjin dala ga masu shiga da shinkafa Najeriya yake nufi? Idan kuka biyo mu a cikin wani tashar ta mai albarka, za ku ji mu da wannan wato rahoton. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da farko dai za mu fara leƙawa Kanon Dabo, Najeriya. An ɗaura auren zaurawa da 'yan mata a Kanon Dabo, Najeriya. Dangi da 'yan uwa game da abokanan arziki ne suka halarci babban masallacin Juma'a na Kano, inda suka shaida auren zaurawa da 'yan mata da gwamnatin jihar Kano, Najeriya ta ɗauki nauyin gudanarwa. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta ɗauki nauyin auren zaurawa da 'yan mata kimanin 1,800 don tallafa musu wajen gina tushen rayuwar iyali da kyautata harkokin zamantakewa. An ɗaura auren ne a babban masallacin Juma'a na Kano da kuma a faɗin ƙananan hukumomi 44 a faɗin jihar Kano. Shugaban hukumar Hizba wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce sun kafa wani kwamiti da zai riƙa bibiyar amaren don tabbatar da cewa sun zauna lafiya kuma babu saki ko cin mutunci. Sannan ya ce za su samar da kotun tafi da gidanka don gurfanar da duk angon da ya ci zarafin matarsa ko kuma amaryar da ta ci zarafin mijinta. Ga wasu daga cikin wato abubuwan da suka faru da kuma hotuna na wajen shagulgula na wannan auren zaurawa a jihar Kano. Idan kuma muka dangana fadar shugaban ƙasar Najeriya, me ya dawo da canjin dala ga masu shiga da shinkafa Najeriya yake nufi? Masana na ci gaba da tsokaci game da matakin Babban Bankin Najeriya na janye takunkuman da ya sanya da daina samar da canjin dalar Amurka ga 'yan kasuwa masu shigar da kayayyaki guda 43 a ƙasar, ciki har da shinkafa da tumatir da siminti. Wasu masharhanta sun ce matakin baya rasa nasaba da yunƙurin gwamnatin Najeriya na farfaɗo da darajar Naira da shawo kan hauhawar farashin kayan masarufi. Haramcin na shekara ta 2015, wanda kuma ya shafi tufafi da kaji, wani ɓangare ne na manufofin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele a wani yunƙuri na farfaɗo da darajar Naira da ke durƙushewa a wancan lokacin. Matakin ya tilasta wa masu shigar da waɗannan kaya neman dala a kasuwar canji, abin da ya jefa ta cikin matsi saboda ƙarancin dala da hauhawar farashi. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa janye haramcin a yanzu zai faranta ran masharhanta da masu zuba jari, waɗanda ke gargaɗin cewa takunkuman na nuna cewa babban banki ya ci gaba da aiki da wani nau'in wato takure harkokin zuba jari. Bankin na CBN da ya kuma jaddada wani alkawari da sabon gwamna wato Olayemi Cardoso a watan jiya na biyan bashin kuɗaɗen waje da suka taru a kan babban bankin kimanin dala biliyan 7. Reuters ya ce ƙasar mafi girman tattalin arziki a Afirka tana faɗi tashi wajen shawo kan ƙarancin dalar Amurka a kasuwar hukuma, inda hada-hada ke raguwa ba tare da kyautatawa, abin da kuma ya janyo karyewar darajar Naira zuwa wani matsayi mafi ƙasƙanci a kan dala. Sai dai sanarwar da mai magana da yawun Babban Bankin Najeriya wato CBN Isa Abdulmumini ya fitar a wani ɓangare na nauyin da ya rataya a wuyansa don tabbatar da daidaituwar farashi, babban bankin zai bunƙasa yawan dalar Amurka a kasuwar canjin kuɗaɗen waje ta Najeriya ta hanyar kai ɗauki lokaci-lokaci. Tsawon shekaru, masana tattalin arziki da masu zuba jari sun yi ta yekuwa don ganin an ɗage haramcin bayar da canjin dalar Amurka ga masu shigar da waɗannan kayan, abin da suka ce ya haifar da bambancin farashi tsakanin 'yan kasuwar canji da kuma kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje. Matakin da kuma ya taimaka wajen kallon da ake yi wa Babban Bankin Najeriya wato CBN na son iyakance damar zuba jari, lamarin da ya taƙaita kai koman harkokin jari a cikin ƙasar. Wani mai sharhi kan manufofin gwamnati, Muda Yusuf, ya faɗa wa BBC cewa abu ne da ya saɓa ƙa'ida ko kuma abu ne da ya saɓa ƙa'ida ga babban bankin ƙasa ya riƙa zaɓar wanda ya kamata ya samu canjin kuɗaɗen waje. Amma dai wannan mataki zai samar da wato ƙarin fayyace gudanar da harkoki a bayyane da tsuke giɓin da ke tsakanin kasuwar 'yan canji da ta hukuma. A yanzu ana canzar da dalar Amurka ana kuma canzar da ita a kan Naira 1,030 ne a kasuwar canji. Shi ma Dr. Muhammad Shamsuddin na Jami'ar Bayero Kano ya ce labari mafi daɗi cewa CBN ya ce zai riƙa samar da dala a kasuwar musayar kuɗi a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Shin za a ci gaba da shigo da shinkafa ne? Masana da dama na cewa matakin tamkar wata manuniya ce cewa 'yan kasuwa za su samu dalar Amurka cikin farashin hukuma idan sun cika ƙa'idojin babban bankin zuwa waje, ko kuma idan har sun cika ƙa'idojin babban bankin wajen zuwa su sayo shinkafa a ƙasashe kamar Thailand da Brazil da India don shigar da ita Najeriya. Najeriya dai ta sanya haramcin shigar da shinkafa ta kan iyakokin ƙasa daga waje wato a shekarar 2016. Maganar shinkafa ta fi ɗaukar hankali kuma gaskiyar magana kowa zai yi farin ciki da ita. Ya ce ana iya fahimtar matakin samar da dalar ga masu shigar da kaya 43 ciki har da shinkafa a matsayin janye haramcin wato shiga da kayan Najeriya. Domin idan an ce a hukumance za a baka kuɗin ƙasar waje domin siyo wani kaya, to wannan yana nuna cewa a hukumance an yarda ka shigo da wannan kayan, cewar Shamsuddin. Abin da ya kamata a sake neman fashin baƙi a kai shine ko jami'an kwastam sun san da wannan matakai? Wace irin sanarwa su aka ba su a hukumance? Sai dai wasu masana kamar Aliyu Da'u, wani tsohon ma'aikacin banki, na ganin matakin a matsayin mayar da hannun agogo baya ga 'yan Najeriya ne. Mutane da dama sun fara saɓawa ko kuma mutane da dama sun fara sabawa, kuma an yi wannan shiri domin taimakawa masu sarrafa kaya a cikin gida kamar manoman shinkafa da masu samar da siminti, kuma duka suna ƙoƙari. Duk ƙoƙarin da waɗannan mutane suka yi a baya zai tashi ne kawai a tutar ba'u, in ji wato Aliyu Da'u. Wato duk ƙoƙarin da waɗannan mutane suka yi a baya zai tashi kawai a tutar babu, in ji Aliyu Da'u. Tufka da warwara. Sai dai masana sun ce a wani ɓangare sanarwar na CBN yana cin karo da juna. Babu yadda za a yi ka ce kasuwa za ta yi ko kuma babu yadda za a yi ka ce kasuwa za ta yi wa abu farashi, amma kai za ka dinga faɗar farashin, in ji Dr. Muhammad Shamsuddin. A cewarsa, akwai cin karo da juna a sanarwar CBN, inda ya ce ga mai son sanin farashin dalar Amurka ya je ya duba shafinsa na intanet. Masanin ya ce idan kaya yake a can ya kamata a samu farashi, amma ba a wajen hukuma ba. Yawan dalar a kasuwa shine zai nuna farashinta. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su.
Sannan kuma muna ƙara nuna goyon bayanmu da kuma ƙara wato nuna farin cikinmu na yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi. Hakan ma nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.